Yar uwa ta ce, malam ya azumi, Allah ya sa mu gama lafiya, amin summa amin. Malam, ina neman addu'a don Allah a taya ni da addu'a akan abin da nake so, nake neman menene akan menene wanda nake so ne ko me wanda nake so, wai saurayin da take so ne, sai kuma aka ce da ita wai ba shi da uba, ba dan sunna ba ne, ma'ana ɗa ne da aka haife shi ba ta hanyar auren sunna ba. Ta ce amma fa malam yana da addini, ga tsoron Allah, ga sanin ya kamata, ga gaskiya, ni kam ina son sa, dan ma ni har an ba da ni washi. To an ba da ke washi, kuma kin faɗi kayanki, kin ce da tsoron Allah da haƙuri da son gaskiya da waye, shikenan ai an gama aure. Ni yanzu wannan tambayar ma da ake min ai latsi ne ma wannan tambayar. Akwai wani bayanin da zan miki ki rabu da wannan saurayin ne yau? Kin gama zaɓa. Laifinsa ɗaya an ce bai da uba, shikenan dan bai da uba ai ba laifinsa ba ne, da shi ya kawo kansa ne, laifin tsohuwarsa ne, laifin mahaifiyarsa. Da haka ki je ki auri kayanki. Ina kuma miki murna, Allah sa albarka, Allah sa ba haukar soyayya mane ta 'yan matan zamani ya ɗauki hankalinki. In dai mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, je ki riƙe shi. Dan duk wacce ta samu mutumin kirki to lalle ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, kuma a ci gaba da lallaba shi, ya maza ya kawo kuɗin aure da kayan aure a maza a aure ki. Wallahi ya fi miki. Karki yadda ki bari mutumin kirki ya kubuce miki. Dan in kika haɗu da mai damuwa, kin ji dai irin yadda matan auren suke rubuto takarda suna ta faɗa ko? Da haka ki rinka addu'a Allah baki mijin ƙwarai. Kuma duk wanda yake da ɗa ko ɗiya ya rinka addu'a Allah ya bashi abokiyar zama ta ƙwarai, kuma ita ma Allah ya bata mazajen ƙwarai. Kuma ina son shaida muku a yanzu daga cikin tashin hankalin da yake damun iyaye shine duk wanda yake da ƴa mace wallahi yana burin Allah ya bashi mata ƴar ɗan arziki da zai zo ya aure yarsa. Mazan ne sai a hankali. Maza yanzu sun zama abun tsoro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye. Tace malam ina neman ƙarin bayani akan wannan bawan Allah wanda an ce ba shi da uba. Ina son a mun bayani sosai. Ai na miki bayani hajiya, ki je ki aure kayanki. Ba inda aka ce dan bai da uba ba za ki aure shi ba, kawai dai an samu da yar matsala in an zo dangantaka ƴaƴanki in an haife su, in aka ce waye babanku sai su ce uwa ne, kakanku fa sai dai a ji shiru, ba kaka, shine kawai dangantakan ta tike daga nan. To wannan kuma ɗaya daga cikin illar zina kenan, ɗaya daga cikin illar mace ta ba da mutuncinta wani ya sadu da ita har ya yi mata ciki. Kin cuci ɗanki. Yanzu wannan matar ta cuci ɗanta, ta zalunci ɗanta. Ga ɗa ustaz mai addini, mai tsoron Allah, mai gaskiya, in ji fa budurwarsa, amma kuma bai da uba. Haka wani yaro ya ta takura wa mahaifiyarsa, yaron kirki ustaz, har islamiyya yake koyarwa, amma yayi yayi uwarsa ta gaya masa waye ubansa, ta ki faɗa. Mama waye babana? Ina ne ƙauyen babanmu? Sai ta ajiyar zuci, ya yi ta ladabi da biyayya. Daga baya makocinsu ya ce masa, kai ka daina fa ɓata lokacinka, mahaifiyarka fa ta same ka ne ta hanyar banza, ta ɗan yi wasa tana yarinya, ta bi samari, a can aka mata ciki ta same ka, daga baya ne ta shiryi wannan mutumin ya taimaka ya aure ta. Da ka kawai ka je ka ci gaba da ustazancinka, amma baka da uba. Wallahi da mata sun san illar zina da ba su yi ba. Namiji ko hannunsa kika bari ya taɓa ki, ya cuce ki, ya gama da ke wallahi. Yanzu wani duk zance idan zai zo hira sai ya makale wa yarinya, ya ta taba jikinta, ya ta abubuwa. Kuna haram, kuna haram, kuma Allah yana kallon ku.
Sai bayan an yi auren ya zo yana gana miki azaba, ki ta duro takarda a taimaka miki, mijinki yana abin nan. Wataƙila lokacin da za ku yi auren ba tsiyar da ba ku yi ba. Akwai 'yan matan da saboda lalacewa a wannan zamanin, wallahi har zuwa suke yi ɗakin saurayi suna mai wanki da guga. Banzan bazara, karan kaɗa miya kawai, kwaɗayayya kawai. Can ta a same ki a tsane ki da tsumagiya. Ɗakin saurayi wai ta je ta mai wanki da guga. To akwai lalatattun da kwana ma suke yi. Kwana, wallahi kwana. Wai soyayya, ki je ki kwana. Mara wayo, yarinya ba ki da wayo gaskiya. Wato akwai wanda sun cancanci a musu tsumagiya lafiyayya wallahi. Ka isa, in kana so biya sadaki, ka kashe kuɗi a zuwa ya aure, amma ki je ɗakin saurayi. Akwai wanda fa ba shi yake zuwa zancen ba, ita take zuwa zancen. Wannan ta kunyata mata wallahi. Wance kina ina ne? Ina wuri. Zo ki same ni, ina wuri kaza. To ina zuwa. Shi yake kiranta ya ce ta zo, wai ba zai zo gidansu ba, ba zai zo gidansu ba. Wata kuma ya rena ta, sai ta fito daga makarantar boko, wai sai ya biyo ta, wai a hanya yake zance da ita saboda wawu ya ce ita. Da azumin nan a garin nan ina tafiya da yamman Allah nan, naga wata yarinya tsakanin wasu samari guda guda kaza a garin nan. Na ganta, nace ku dama haka kuke arha, ku shiga tsakanin maza samari? Subhanallahi alazim. Namiji mayaudari. Bari in gaya miki wani abu guda. Duk saurayin da ya sa ki a titi ya yawo da ke, wallahi bai zai aure ki ba. Kuma ku je ku tambaya ku gani. In dai zai aure ki, wallahi sai dai je gidanku yi hira da ke, zance da ke. Kuma ko ya aure ki, auren munafurci ne, sai ya kashe auren, kuma zai je yayi da wata. Da haka duk yarinya da kaga tana yawo da samari, to wancan na dama shi zai aure ki ko na hagun ne zai aure ki? Ana tafiya ana mangaran kafaɗa, in an yi abun tafa a tafa. La ilaha illallah. Mutuncin mata ya zuba. Allah kiyaye. Da haka in kin zubar da amin, in kin zubar da kiman ki tun kina yarinya, madara, mutunci madara ne, in ya zube shi kenan. Ki je ki lura, duk inda kika shekar da madara, Peak Milk ko wata madara ta zuba a ƙasa, za ki iya kwashe ta? Ba za ta kwasu ba. Da haka in kin bar namiji ya yaudare ki, kika faɗa hannun mayaudari ya yaudare ki, za ki zo kuma wallahi a garin ku sai an faɗa wa 'ya'yanki ko kin yi aure a ce ka ga yaron kirki amma uwarsa ta banza ne, anan aka yi ta yawo da ita. Allah ba ku ikon gyarawa. Ni dai bana so na ga mace tana wulakanta kanta. Allah ya sani bana so. Abun yana damuna fiye da yadda ke tsammani wallahi, saboda bai kamanci mace ba, kima, daraja. Wallahi sai dai a biki ke ba, wallahi sai dai a zo a neme ki. Amma ki tozartar da kanki, ki ga mace tana goyon biyu a bayan ɗan acaɓa, goyon biyu, ku biyu ku hau bayan ɗan acaɓa har uku ma. A'a, bari in bari wani abun kunyan ba zan faɗe shi a duniya a ji ba, dan kada a ƙi neman, a ƙi zuwa neman aure a garin Kumo, a ce a'a, wannan matan yan acaɓa suna goyon uku da su, ba za mu aura ba. Ku daina, haram ne. Me nace ne? Haram. Wai yarinya budurwa ta hau bayan ɗan acaɓa su biyu ko su uku ko su kaza, akwai haɗari wallahi. Allah shirye da ku. Allah sa gwamnati ta gane, ta nemo muku mashin a daidaita sahu, keke napep, ku rinka hawa kuna zuwa unguwa da shi. To ku yi min addu'a Allah ya bani kuɗi in siyo in zuba muku su, ku rinka dan bada na kashewa. Eh, Allah ya taimake ku, Allah ya taimaki 'yan siyasan ku su zama wayayyu da za su taimaka. Mun sha faɗa muka ce yana cikin hanyar taimako. 'Yan siyasan nan ku sai keke napep guda 20 guda kaza ku sa daga bakin Kuros zuwa tashan Magarya, daga bakin abin nan Bakasi zuwa Jauro Tukur zuwa Kyambu zuwa kaza. Duk mace in za ta ba sai ta hau an dan acaba ba, amma sai dai su zo suna raba muku masara, suna raba muku wane ne, suna waye da sauransu. Amma wani yayi magana a garin ya ce, malam, matan nan da kake ganin su fa munafukai ne. Na ce a a a. Ya ce to wallahi ba sa hawa.
Sai a kawo keke napep ɗin, sai ta ce ita bayan nan acaɓa za ta hau. Kin ga wannan wa'azi kuke buƙata. Allah ya shiryar da ku, Allah ya gane da mu. Mu dai a Kano gaskiya mata ba sa hawan bayan ɗan acaɓa, a ba sa yi. Ko keke napep ma in suka hau wasu ba a sa musu namiji a kusa da su. Malam, da fatan ka tashi lafiya kalau, insha Allah. Gani kin ga ina karatu kuma. Ta ce ni fa ina yawan wasuwasi a cikin sallah. To shin malam, dan Allah akwai wani abu ne ko shawari da za a bani a taimaka min da addu'a? Wasuwasi daga shedan ne, wasuwasi daga shedan ne. Mutum ya rinka shakka raka'a ɗaya yayi ko biyu ko uku ko nawa. To maganin wasuwasi shine yawan zama da alwala. Duk wacce take so Allah raba ta da wasuwasi ta rinka yawan zama da alwala. Ko makaranta zaki tafi, yi alwalaki. In a gida kike aiki, yi alwalaki. To yana rage yawan wasuwasi. Sannan da yawan karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Sannan kuma akwai addu'o'in da muka buga muka ce aje aka karɓa, a yi printing, a yi photocopy ko, to shi ma ki karɓa ki rinka karantawa. Yawanci shedanu da aljanu suna sa mutum yawan wasuwasi. Da haka ki yawaita karanta wannan addu'o'i, insha Allah za ki samu waraka, Allah ya yi miki. Kuma amma duk wacce ta yi wasuwasi a sallah, tana cikin sallah sai ta ji cewa wai raka'a uku ta yi ko biyu, to kullum ki mai da shi kaɗan ɗin, kawai ki ce biyu ne. In kina shakka shin raka'a biyu ne ko ɗaya, kawai ki mai da ita ɗaya kika yi, sai ki sujada ba'adi. Kin yi maganin shedan kenan. Raka'a uku ne ko biyu, kawai ki gaya zuciyarki biyu ne, ki mai da ita biyu, shikenan. Idan ko mutum ya yi alwala ne sai yake waswasin shin alwalarsa tana nan ko ta karye, to annabi ya ba mu ka'ida, idan mutum ya yi alwala in dai ba ya ji ƙaran iskar da ya fitar ba, tusa, ko kuma ya ji wari ba, to alwalarsa fa tana nan. Da karki bari shedan ya zo ya sa kike ta maimaita alwala sau 20 30. Ko kuma mace kiga tana ta waswasi akan adadin kwanakin al'adarta, sai ki kula, irgawa ake daga wace rana kika fara al'ada, ran kaza, rubuta ki ajiye. Maganin shedan kenan. Yaushe kika gama, rubuta ki ajiye. To kin san cewa duk wata kina yin kwana 5 ne ko 6, da haka ba za ki rinka samun matsala na jini ya ɗauke ko bai ɗauke ba. Malam, da fatan ka tashi lafiya, Allah ya ƙara wa annabi daraja, amin. Malam, ga tambaya kamar haka. Babana ya rasu shekara 3 da suka wuce, amma fa ba a yi rabon gado ba. Yana da yaro ɗaya, yana da yaro da ya haifa a waje. Ka Allahu akbar. Kun ji abin da muke faɗa ko? Babanta ya rasu shekararsa 3 da mutuwa, ba a raba gado ba, kuma amma tana gaya mana cewa baban ya yi yawon banza, ya yi zina, ya haifi wani ɗansa a waje, ba a gidansu yake ba. Wannan ɗa ku kore shi, ba zai ci gadonsa ba. A bisa wani ƙauli daga cikin ƙaulin malamai, ba zai ci gado ba. Don haka kar ku zauna ba ku raba gado ba don tunanin wannan ɗa. Kuma in ya zo ma ku gaya mai ya yi haƙuri, ina uwarsa take, yaushe aka ɗaura auren, in har matarsa ce, a ina aka ɗaura auren, kuma ya ba a rene shi a gidanku ba, ina takardar haihuwarsa, yaya aka yi, babu, to baka da gado. Da ka aje a raba gado, shi wannan yaro kuma shi kenan, in ya je kiyama da shi da uban sa ƙarata. To wai ita kuma sai ta ce ai ya kamata a raba gadon nan don a sauke wa babanta nauyi a kansa. Ta ce yanzu gashi ana ta magana amma baffaninsu kenan ba sa son magana. Malam, idan aka yi rabon gadon za a ba wa wancan yaron ne? Na farko su baffaninku ba su da hujjar da za su hana dan uwansu ya mutu a raba muku gado. Ai ku ƴaƴansa kun fi baffan hakki akan dukiyar. Da haka lokacin da babanku ya mutu ba wani kaninsa ko wani yayansa da zai ce bara a raba gado ba. A ka'ida ana dawowa daga makabarta an binne shi, kawai a zo a raba gado, kowa a bashi nasa. Ma maganan wani baffa ya je riƙe, in ba sa'a ba ma wani baffan ma riƙe gadon yake yi.
Ya je ya mallake shi. Ki je maza maza ki fura wuta a raba gadon nan, ku sauke babanku nauyi. Wannan yaro kuma ba za a ba shi gado ba, ki yi haƙuri. Shi kuma babanku sai ku yi mai addu'a Allah kada ya mai azaba da wannan ɗan zina da ya je samu. Yanzu kun ga lalacewa ta kai ga hatta 'ya'ya sun gane iyayensu mazinata ne. Wannan abun kunya da me ya kama? Allah ka raba mu da kunyata, Allah ka raba mu da tozarta. Da fatan malam ka tashi lafiya. Ta ce malam ina so na yi aure, a taimaka min da addu'a Allah ya bani miji na gari. Kuna nan da yawa irin ku, ba ke kaɗai ba ce. Allah ya aurar da ku. Ubangiji Allah ya ba ku mazan ƙwarai da za su riƙe ku. Kuma ki ci gaba da addu'a, ki riƙe mutuncinki da darajarki. Wannan ta ce assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi. Ta ce ni ne ina tare da saurayina, amma in yi min maganan aure sai na ji ba na son sa. A'a, kina da aljanu. Sai na ji ba na son sa har ya kai sau uku ana fa ba da ni, ni kuma sai na fasa, na ce ni ba zan yi ba. Kuma malam fa ina fa son sa. A'a, ba kya son sa. Malam a taimaka min da addu'a. Duk yarinyar da take da irin wannan larura, a sa aure ta rushe, a sa aure ta rushe, wannan saurayin ya zo ta kora, to tana da matsala aljanu a tattare da ita. Maza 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 ki garzaya ki je karɓi wannan addu'o'i da muka bayar, ki kama karantawa, ki nemo habbatu sauda da zaitun, ki rinka karanta wannan addu'o'i a ciki, kina shafawa a jikinki da turaren miski, shi ma ki addu'a kina shafa, don lalle akwai shaidani a tattare da ki. Ke yanzu wasu ma suna neman su yi auren, ke kina samu kina kora, baki da lafiya. Kuma ki sani ita yarinya karama tana da lokacinta. Idan kika bari lokacin ki ya wuce fa, to ba lalle ki samu auren da kike so ba. Don haka don Allah ku daina barin ciwo a jikinku kuma ba ku magancewa. Malam, ya halatta mutum ba shi da lafiya yana yin azumi da rana kuma ya je ya yi allura? Eh, ana iya yin allura in dai ba allurar ƙara cin abinci ba ne. Ana iya yin allura, allura ba ta karya azumi in dai ba ta cin abinci ba ne. So muna miki addu'a Allah ya warkar da ke, Allah ya baki lafiya, Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yau tambaya ne zan yi, tambayoyin da zan